Halin da muke ciki na talauci, Ubangiji Allah ta'ala ya kawo ƙarshensa. Bala'o'i da ake fama da su nan da can, Ubangiji Allah ya taƙaita mana su. Fama da ake da ta'addanci a cikin Najeriya kala-kala, Allah ta'ala ya dakatar. Allah kuma ya ba wa shugabanninmu tausayi domin su tausaya wa al'umma. Idan ba masu gyaruwa ba ne, Ubangiji Allah ta'ala ya gama da su ya kawo mana waɗanda masu gyara ne. Duk wanda yake munna yake jin daɗi da halin da al'umma suke ciki na talauci, Allah ya cusa shi a ciki. Duk wanda yake ci yake sha a halinsa na azzalimi da matansa da 'ya'yansa, al'umma suna cikin wani mummunan yanayi, yana kuma da halin da al'umma za su samu sauƙi bai sauƙaƙa musu ba, Ubangiji Allah ya cusa shi ciki shi ma. Idan akwai wani shugaba da ya yi sanadiyan cutuwan al'umma, ya gama mulkin ya tafi, sakamakonsa wani ya zo ya karɓa, muka shiga cikin wannan ruɗani da wannan mummunan yanayi, halin da miliyoyin mutane suke fama da shi, Allah ya kai masa wannan halin shi ma ya ɗanɗana. Idan kuma waɗanda suke riƙe da madafan ikon ne, riƙon da suke yi da madafan ikon a daidai yanzu sun san halin da ake ciki, ba su tausaya ba, kuma suna da hanyar da za su iya gyara al'amarin, a daidaita al'amarin, mutane su fita a cikin wannan mummunan yanayi da tsanani da ake ciki, ba su cire ba, Allah ya wargaza su. In ba su gyaruwa ne, Allah ya gyara su. Wanda yake da niyya a cikin zuciyarsa ya wargaza Najeriya da al'ummar Najeriya, Allah ya wargaza shi, Allah ya faffasa shi. Idan yana jirgin sama ne, Ubangiji Allah ya cinna wa jirgin saman wuta. Idan a ƙasa yake tafiya akan hanya, Allah ya girgiza titi daidai lokacin da zai wuce ya afka cikinta. Duk wanda ya san halin da al'umma suke ciki na rashin lafiya, akwai masu matsala na hawan jini, kullum suna neman magani, ba ma abin da za su cin balle wai maganin hawan jinin. Akwai masu ciwon asma, ma ciwon asma yana da tsada. Akwai masu diabetes, maganinsa yana da tsada. Abin da za a ci ma kanta a sha maganin babu. Yunwa yana ta buga su, mutane suna ta fama da layi, ulcer yana ta kashe mutane, ana ta fama, kuma sun san ana cikin haka, ba su kawo gyara ba. Idan da hannun wani a cikin wannan ya san halin da ake ciki bai cire mutane a ciki ba, Ubangiji Allah ta'ala ya cusa shi fitina fiye da wannan fitina. Wannan shine addu'an da muke yi. Su kuma talakawa, ayyukan banza da suke yi, zina, sata, caca, shaye-shayen giya, saba ma iyaye, zalunci, gulma, hasada, zamba cikin aminci, wannan hali da mutanenmu suke yi, Allah kar ka kama mu da halin da aikin da wawayen cikinmu suke aikatawa. Allah kar ka kama mu da abin da wawayen cikinmu suke aikatawa. Karka halakar da mu ya Allah da yunwa da halin da wawayenmu suke yi mummuna. Allah ta'ala ka taƙaita mana wannan al'amari. Masu yi Allah ya kame hannayensu. Su ma in ba za su bari ba, laifin da suke yi sun ƙi su daina, kuma muna shiga cikin wannan mummunan yanayin, sakamakon ta Allah yana azabtar da mu da wasu muggan mutane, to su ma Allah ta'ala ya rikita su gabaki ɗaya, Allah ya halaka su gabaki ɗaya, domin al'umma su samu sauƙi da zaman lafiya. To wannan shine addu'an da muke yi. A nasihar da nake so in yi a daidai wannan lokaci takaitacciya ce, saboda kwana biyu na ɗan ɓaɓɓata mana lokacin sallan mu, sakamakon wasu lokaci mukan ɗan ja lokacin sai mu ga ba mu yi sallah akan kari ba. To amma in Allah da yau da mu yi sallah akan kari insha Allahu rabbi. Yanzu ƙarfe nawa ne? Eh? Nawa? 12 da 20 da 20 da nawa? Da 20 da gashi nan dai, almuhim ni na ya ce da 20 ne daidai. To yanzu za mu yi huɗu ba ɗan daidai gwargwado, zan isar da saƙo ne sai mu yi sallah. A saƙon da nake da shi shine nasiha ne zuwa ga malamai da almajirai, cewa ku ji tsoron Allah, ku tsaya Ku yi aiki tsakaninku da Allah kuma don Allah. Kar wasu malamai su dinga amfani da ku su mai da ku 'yan siyasa ta yadda za ku dinga ba su kariya, ku ɓata lokacinku, ku ɓata 10 da 20. Madadin ku yi amfani wa al'umma. Ana buƙatan karatun fikihu, jama'ar mu ba su santa ba. Ana buƙatan a karanci rabon gado, jama'ar mu ba su santa ba. Karatun alƙur'ani, jama'ar mu suna yunwanta. Haɗin kan al'umma, a karantar da mutane, duk mutane suna da yunwan wannan, ba a karantar da su wannan ba. Social media ta zama harka ce, fage ce, majal ne na sa'insa da ruɗani da ake samu tsakanin nan da can na al'umma. Da Allah, waɗanda suke wajen nan ba wanda zai iya dakatar da su ne? Ina security mu ne? In babu security ba wanda za su taimaka? Hayaniya na shigowa, wanda suke wannan abu, wanda da Allah yara da suke wannan wajen a dakatar da su. Allah ya sauke. Kamar yadda na faɗa, addinin musulunci ko kuma malanta ba siyasa bace. Ba siyasa bace. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Malamai, ku ji tsoron Allah. Kun mai da addini ya zama siyasa. Yadda 'yan siyasa, 'yan boko suke fitowa su faɗi abin da ba daidai ba, a samu ɗan duniya ya zo ya kare su. To haka wasu malamai suke yi a yanzu. Ka zo ka faɗi abu ba daidai ba, ko ka faɗi abin da ɓarna ce, ko ka zo ka dasa wani sharri, kuma tare da duniya ta shaida da cewa sharri ka dasa, tare da kowa ya riga ya tabbatar da cewa ba karantar da al'umma kai ba, ɓarna kai, amma sai a samu wasu cikin masu intisabi da kai, masu jingina kansu da kai, ba fa almajirai ba, su zo su hayayyako lalle abin da ka faɗan nan lalle haka ne, sai an kare ta. Wallahi wannan ba ƙaramin mummunan sharri ba ne, mummunan sharri ne. A samu wasu malamai su dinga irin wannan mummunan tsari, wallahi malanta zai lalace. Haka Imamu Shafi'i yayi, haka Imamu Malik yayi, haka Imamu Ahmad bin Hanbal yayi. Duk malaman na magabatan nan ba haka suka yi ba. Sheikh Nasir Muhammad Din Nasir Albani yana da almajirai, yana da kurakurai nasa, amma in sun zo gyara kurakuran suke yi, su kuma gaya masa malam wannan abin da ka faɗan ba daidai ba ne, su kuma bayyana wa duniya ga littattafansu nan da yawa. Su kansu malaman sukan ba da fatawa su dawo a kanta. Amma a yanzu za ka ji wani malami ya fito ya faɗi abin da kwaɓa ce, akwai jahilci a cikin maganarsa, akwai rashin adalci a cikin maganar, akwai ɓarna a cikin maganar, amma sai ka ga an ajiye wasu almajirai waɗanda za a ziga su su kare wannan kuskure ɗin. To mai bambancin abin da ake yaƙa da 'yan bida'a ɗin? Duk ɗaya ne. Domin malaman bida'a za su zo su faɗi magana, maganan sunan kuma ba ta da mizani a ma'aunin shari'a. Da a kawo aya, da a kawo hadisi, amma su dai maganan malam ɗin nan ita ce maganan da za su tsaya a kanta, ba da su sauka a kanta ba. Wallahi wannan musiba ce, kuma ta shigo cikin sunna, kuma ana yaɗa wannan da sunan karantar da sunnan manzo Allah sallam. Yanzu wannan ba shine asalin maudu'in da nake so in yi huɗu ba akan ta ba, amma dole na kama ta kama, dole sai na yi magana akan haka. Kaga sun cutar da mu, sun ɓata mana lokaci, sun cutar da mu, sun ɓata mana lokaci. Ni huɗu ba na ina son in yi ta akan kiran sallah ne da kuma nau'o'inta da sahabban manzo Allah yanda suka yi kiran sallah. Wannan ga inda manzo Allah ya tabbatar da shi, wannan ga inda manzo Allah ya tabbatar da shi, tsakanin Abdullahi dan Umar da Bilal da kuma abin Abu Mahzura da sauransu waɗanda suke kiran sallah na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mu yi ta, mu rera ta kala kala, kowa masu kiran sallah su ji, da kuma kurakuran da wasu suke yin sallan azhar da wurwuri, kawai da sun duba time sai su kira sallah ba tare da rana ta karkata ba. Duk muna jin irin wannan. Amma ya zama dole mu kau da kai, mu kira akan wannan muguwar tsari da ake son a dasa ta a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai kiran wato bankaura, sai a sa mata suna tauhidi, karantar da tauhidi. Yanzu yau zagin mutane, cin mutuncin mutane, kutsawa cikin darajan wasu masu daraja shine fa tauhidi wai ake kiranta a yau. Bankaura sai a ce tauhidi, bankaura sai a ce tauhidi. Kuma in ka ce tauhidin nan sai ka rasa tauhidin ta kasu kashi nawa? Ta kasu kashi uku. Akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul asma wa sifat, akwai kuma tauhidul ibada ko rububiyya. Wannan su ne tauhidi. Duk lokacin da zaka ji ana cewa wai wane malamin tauhidi ne, ba fa wai zaka je ka ji ana cewa tauhidul uluhiyya ita ce kaza ba, asma wa sifat ita ce kaza ba, rububiyya ita ce kaza ba, duk ba shine ba. Kawai abin da ake yi shikenan, kai raddi sai a ce tauhidi. A ci mutuncin wane shine tauhidi. A cikin lokacin da za a zo a zauna a gaban mutane ana son a ja aya, a ja hadisi, a kawo maganganun malamai, a fassara, mutane su fahimci abin da ba su fahimta ba. An tara limaman masallatai na khamsu salawat, ana ɓata musu lokaci. Yanzu nan da kuke tare akwai limamai na khamsu salawat, akwai ladanai na khamsu salawat. Sako ake son a isar musu wa al'umma, a karantar da su wasu abubuwa da za a saita hankalinsu. Amma sai ka ji an zo an maida mimbari wajen hira. Mai bambancin mimbarin wasu da BBC? Mai bambancin mimbarin wasu da Jamus? Mai bambancin mimbarin wasu da Iyatu? Mai bambancin sa da gatanan gatanan ku? Ai ta ba da labari. Kuma kai da kake zuwa irin wannan masallacin, kake zuwa kake saurara, labari aka baka, ka faɗi abin da ka fahimta, ka faɗi abin da ka fahimta, ka faɗi abin da aka karantar da kai. Ka gaya mun, ko tafsirin Qur'ani za a yi, aya biyu in aka ja su shikenan sun isa, sai a ɓata muku lokaci da raddi. Kuma cikin raddin nan da ake yi, a zubar da mutuncin wasu malamai, a su ɗaga kan nasu. Wallahi shine abin da yake tafiya. Na lura akwai wani ɗaki da na fito, wannan ɗakin da na fito an ɗura wasu yanzu a ciki, kuma ɗaki ce ta ɓata lokaci. Ka buɗe idanunka, ni na fito a ɗakin. Haka ne da na faɗa shi haka gaskiya ne, babban magana. Na ga a kwamen wani da ya ji na bullo da wani magana ya ce lalle babban magana, an buɗe wata gwanjo. Wallahi tallahi abin da nake faɗa muku yaƙini nake da shi, tabbas ga nauji yau ne. Haka da a ajiye wasu a cikin ɗaki su kare kuskure. Ga abun nan kuskure ne, su kare ta. Ni kaina na sha kare ɓarna, ban gano ɓarna ba ce sai daga baya. So wallahi ina gaya muku wannan mummunan ɓarna ce. Kar wani almajiri dan neman suna ka je kana son zuciya. Akwai ranar da Allah zai saka a cikin kabari. Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Karka yadda kake furta barkatai din maganganun da baka da ilimi akanta. Allah ya ce inna sam'a, ka sani lalle ji, wal basara, ka sani gani, wal fu'ada, ka sani zuciya, kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Duk waɗannan gabaki ɗaya abun tambaya ne a gaban Allah ran kiyama. Ni na riga na sani ababen da nake tunkara nake magana a kansu. Na faɗa muku wancan huɗu ba da na yi, ba wanda ya isa gaba da gaba da ni ya yi raddi a kanta. Domin in kai gaba da gaba da ni, na farko ko ɗan kwamen ne, sai dai ka je ka faɗi abin da kai ɗin kana faɗansa baka da ilimin da nake da shi a kanta, kuma bai kamata ka ce wani abu ba. Kai jahili ne a kanta, kana nesa, ni kuma ina ahalin abun. Ai wala yunabbi'uka mithlu khabir. Kurakurai ne. Idan muna bayani akan kurakurai, kamata yayi a ji tsoron Allah, a gane me ake faɗa, a gyara.
Ni nasihan da nake yi shine waɗanda suka mai da mimbarori in banda taɗi ko raddi ko cin mutunci, wallahi tallahi muna muku nasiha ne ku daina, haramun ne wannan, ba shine abin da manzo Allah ya akan mimbari ba. Abin da ya kamata a mimbari, a ja aya a fassara, a ja hadisi a fassara. Hudubobina na baya na ga wani ya rubuta ya ce mun gagara ganewa malam, taɗi kake yi, surutu kake yi, huɗuba kake yi, menene? Wallahi da na gani sai na shiga wajen comment ɗin na ce wallahi ka faɗi gaskiya, ba huɗuba nake ba, hauka na yi. Ina tsoron wani ne? Ai gaskiya ne, hauka ne. Ba ita ce abin da ya kamata in yi ba. Abin da ya kamata in yi, in nemi abubuwa masu amfani, ga sunan matsaloli na sabon musulunta, in yi huɗuba a kai. Ga sunan matsaloli na maganan aure, in yi huɗuba a kai. Ga sunan matsaloli na sallah, in yi huɗuba a kai. Ga tafsirin Alƙur'ani, in fassara ta akan mimbari, in karantar da al'umma. Ga tsoron Allah, ga sata, ga kidnapping, ga bukatan zaman lafiya, ga haɗin kai. Shi ya kamata in yi huɗuba a kai. To amma ban yi ba, sai ka je ka afka wani abin da bai kamata ka afka a kansa ba. Wannan kuskure ne, kuma ana cutar da waɗanda suke sauraro ne. Da Allah ku yafe min huɗuban da na yi a baya, ku yafe min. Kun yafe min kurakuran da na yi muku a baya, da Allah ku yafe. Isa Ali Pantami, ka yafe min, na masa mummunan raddi ba ɗaya ba ba biyu ba. Allah ya yafe min, kai ma ka yafe min, ni ma in yafe muku ko? Ni wallahi ba ku mun komai ba, sai dai Allah ya muku albarka. Kai wallahi na yi wani mafarki, mafarkin mai kyau, ba din kar ku ce ni waliyi ba ne ku da hai na ga muku. Kuma wa ku na yi mafarkin, mafarkin kuma mai kyau na muku. Wasu makiya ne na gansu sun mun ƙawanya. Kai baran ƙarasa ba dai, bari dai in shiru. Da kuma irin abin da kuka yi, Allah ya muku albarka. Wallahi na rantse muku da Allah, abin da nake faɗa gaskiya ne. Almajirai wanda suke gindin wasu malamai, ba fa abin da ake koya muku, ko ba a karantar da ku komai ba. Wasu ma guguwan bara ne da ta kawo su da sunan kara tauhidi. Shi kanshi wanda ake karewan, kaji an nuna wani almajirin shi, wallahi ba almajirin shi ba ne. Kaga an nuna wani doctor, ƙarya ne, ba doctor ba ne. Kaga an nuna wani, a'a, an wannan hoto, ƙarya ne, ba wani abu, ƙarya ne, ba almajiransa ba ne, kurakurai ne. Kuma majority wasu matasa suna son su shahara, sai su je gindin wani shahararren malami su zauna a gindinsa don nasu da'awan ta taso, a ce almajirin wane ne, kuma ƙarya ne. In ka titsiye shi mai akwaya maka, ƙarya yake, ba abin da akwaya masa, ba a ma san shi ba sai bara. Wannan shine matsalan. Yanzu ka duba matsalan da ake ta rikici a kanta. Sheikh Alkasim Hotoro ya riga ya gama duk magana, Allah isaka mishi da alkhairi. Ya duba wannan ɓangaren ya yi adalci, ya duba wannan ɓangaren ya yi adalci. Tun Ramadana ba yanzu ba, matsalan da ake ta yi yana maganan hukuncin ya halatta a haukan mimbari a ci mutuncin shugaba, shine abin dukkan gabaki ɗaya abin da Sheikh Alkasim Hotoro ya tabbatar a cikin duk maganganunsa da nassi da ya dinga kawowa. Bai halatta asali a aqidan Ahlus sunna, wannan bai daga cikin asali, bai daga kuma abin da ake buƙata. Asalinsa mas'ala ce ta khawarij, kuma yana kawo fitina da sharri, kuma fitinan da sharrin take haifarwa. Kuma in har an kai ga an shiga wani matsatsai da dole sai an yi maganan, to wannan ya halatta dan an kawo wasu hujjoji, yayi wannan bayanin. Amma ya ce fa ka bambanta ta da cin mutunci, ba cin mutunci, babu aibantawa, babu wulakantawa. To mu a nan gaba ki ɗaya cin mutuncin muke, aibantawa muke, kuma wulakantawa muke. Annabi kuma ba haka yayi ba. To akan wannan abin da in an yi magana sai ka ji an zo wai ana ce bari a kare wannan, a ci mutunci ka ce zaka kare, a aibanta ka ce zaka kare, me kake buƙata? Wallahi ba Allah ake nufi ba. Amma a je zuwa in Allah ya yarda jama'a da su gane. Abu na ƙarshe, mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu musulmai. Ɗazu nake karanta fatawan Bin Baz, an masa tambaya, wani malami ne da wasu almajirai da ake ƙinƙisansu, babu abin da suke yi in ban da afkawa cikin mutunci da darajar malamai, suna kuma gargaɗar da al'umma da a fita sha'anin wa'yancan malaman.
A dawo ina kenan? Kansu. Ko da ba su ce a dawo kansu ba, shine manufar. Akan bibiyan wasu kurakuransu da rufe ido akan alkhairansu masu yawa. Amsawan Bin Baz yake cewa waɗannan mutane masu irin wannan muna musu nasiha, ko dai su zamanto suna yi a halin su zidda mutuncin wa'yancan, kuma zidda mutuncin su ya ce zidda mutuncin musulunci ne. In ba malamai sai me kuma? Ba musuluncin. Ko kuma munafukai ne, haka ya faɗa. Domin sun ɗauki ɗabi'a na munafunci na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine annabin da kansa, duk annabin da Allah ya turo a duniya haka ya samu. An samu ɗan annabi Adam ma Kan'ana ya ɗauki gatari yana saran annabi Adam, ba ina nufin gatarin gaske ba, yana yaƙar da'awarsa har sai da ya kai ga abin da ya faru, shi ya fara kisa ma a duniya. Daga nan aka dinga samun waɗanda suka biyo baya annabi Nuhu har zuwa kan manzon Allah. Ba wanda zai zo da wani, lam ya'ti rajulun bimithli ma ja'a bihi rasulu sallallahu alaihi wa sallam illa udiya wa udhiya abadan, la yumkin illa an yujada dhalik. Ba wanda zai zo da irin abin da manzon Allah ya zo da shi, ko wani ɗaya daga cikin annabawa, face sai an yi adawa da shi, sai an cutar da shi, wallahi tallahi sai an masa hasada. Ni kaina yanzu da kake kallo, hasada ake bina da shi. Hasada ta mun yawa, mahasada. Wani in ya ganni kaman sai idansa ta yi gulu-gulu, yana haɗiye mugun yawu da ƙyar. Haka ne rayuwar, ni kuma ba kowa ba. Haka aka yi wa annabawa, ba wanda zai zo sai an samu wannan. Da haka naushin musulunci ake yi, mahasadi yana naushin musulunci ne, zagin malamai naushin musulunci ne. Manzo Allah da kansa ya ce al ulama warathatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Tun daga zamanin annabawa da annabta ta tsaya, sahabbai sai suka ɗauki tutan, har da jininsu sun yaƙe-yaƙe, sun tabbatar da sunna, sun tabbatar da addinin Allah. Bayansu ‘ya'yansu tabi'ai, bayansu atba'u tabi'in, almajiransu, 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 almajiransu suka biyo baya, suka biyo baya, har zuwa a yanzu take biyowa musalsalan a jere a jere chain. To wa'annan malaman da suke ɗauke da addinin Allah, me yasa da mu ci mutuncinsu? Da Allah mu daina cin mutunci, mu kuma haɗa kanmu, mu yi addinin Allah, mu kuma ji tsoron Allah. Malamai, ku ji tsoron Allah, ku daina cin mutunci kuna kiran cewa tauhidi kuke, ku daina cin mutunci kuna kiran cewa wai ku kana karantar da al'umma, ku daina taɗi wa mutane kuna wai sa mata suna da cewa ana kafa gaskiya, ba gaskiya ake kafawa ba. Ina fata mun fahimta. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، إن هناك من العلماء والطلبة يتعرضون للأعراض والطعن في أعراض العلماء، إن ذلك حرام، إن ذلك حرام، لأن الله في كتابه حرم ذلك ورفع قدر ودرجة ودرجات العلماء، حيث يقول: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. رفع الله درجاتهم. ويقول أيضا: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. قال: شهد الله، شهد الله على نفسه، أي شهد بأنه هو الله وحده لا شريك له، أنه لا إله إلا هو والملائكة، ثم أكد شهادته بشهادة الملائكة، والملائكة تشهد بأنه هو الله وحده لا شريك له وحده في ملكه وفي ألوهيته وربوبيته.
Annahu huwa Allahu al-wahid wal mala'ika. Thumma qala fi thalitha wal mala'ika, thumma qala wa ulul ilm. Man hum ulul ilm? Man hum ahlul ilm? Hum ahlullah alladhina yahmiluna al-Qur'an wal fiqha wa ahadith wa hafazuhu wa dawwanuhu wa katabuhu fi qirtasihim wa kutayibatihim wal awraq, yabthuna al-ilm wa yunshirunahu bayna an-nas. Wallahi inna dhalika fasadun, inna fi dhalika lafasadun azim. Bai da muhimmanci zagin malamai, bai da kyau, cin mutunci bai da kyau. To in Allah ya da daga wannan insha Allah rabbi wata sati za mu yi huɗuba akan kiran sallah. Allah ta'ala ya sa mu dace. Malam na kana daga hannu amma ta miya riga ya ja. Mu bashi dama mu amsa ko kuma mu yi sallah? Eh? Mu yi sallah ko? To kai haƙuri mu yi sallah. Na'am? To gashi ba mu da karatu mun dan ba da hutu. Hutu ba lalle mu ce ka zo da daddare wajen karatu. Yanzu in mun gama yayi kai tambayan kawai ka zo nan kai tambaya ba matsala da mu amsa insha Allah. Muna idar da sallah ka zo, wanda zai saurara sai tsaya, wanda bai saurara insha Allah. Insha Allah. Eh, bari mu idar da sallah. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.